Bismillahi Rahmanir Rahim. Juyin kwaɗo, kashi na 29. Arman! Wai sai kwala masa kira, lokacin da wani ya durfafo shi ba tare da ya ankara ba. Kuma kiran da ya masa ne ya ankarar da shi, da haka ya saurin jiyowa ya ɗaga mashin da ke hannunsa ya soke mutumin da shi. Lokacin kuma Uwais ya buɗe fuka-fukansa, sannan ya tashi sama ya biyo ta kan Arman. Yayin da shi kuma ya miƙa masa hannunsa, Uwais ya riƙe hannun nasa, sannan suka tashi sama. Duk da ƙarfin iskar da ke sama bai sa sun kasa ratsa gajimare ba. Domin tsarin da suka yi shine za su je Afsa shi da Uwais don kawo ƙarshen Malik Changas da Malik Safras lokaci guda. Ba su daɗe da barin filin yaƙin ba, Idi ya cilla Afa sama. Nan take ta rikide zuwa ƙatuwar mujiya, ya yi tsalle ya ɗane samanta, sannan ya miƙa Adam hannunsa. Adam ya riƙe shi, ya janyo shi suka hau bayan Afa tare, yayin da ta tashi sama da su, suka bar filin yaƙin da ƙurar da ake tayarwa domin kaiwa ga Jiyad. Kasancewar sun riga sun tsara cewar Idda Adam za su je su ɗauko Ikira a kurkukun Jiyad. Ikira zuwa yanzu ta daina kukan mutuwar ‘'yar uwarta, amma har yanzu zuciyarta bata daina mata raɗaɗin rashin Asra ba. Zaune take ta haɗa kai da gwiwa, ba kuka take ba, kazalika kuma ba wani abu mai kama da shi take ba. Kawai dai ga ta nan ne, ita kanta ba ta ce ga abin da take ciki ba. Ikira, ta ji an kira ta, da haka ta ɗaga kanta ta kalli ƙofar kurkukun. Ganin Idda Afa akan kafaɗarsa tare da wani da bata san sa ba, ta yi saurin miƙewa tsaye. Ganin shi kawai ya sa zuciyarta karyewa. Hawaye suka zubo mata. Kuka na son cin ƙarfinta. Shi kansa Iddin ya ƙagu da Adam ya buɗe ƙofar, domin ya shiga ya riski abar ƙaunarsa. Na buɗe. Adam bai gama faɗin hakan ba, Idi ya ture shi daga bakin ƙofar, sannan ya buɗe ƙofar ya shiga. Lokacin da Ikira ta nufo shi da gudu, tana zuwa kusa da shi ta faɗa jikinsa suka rungume juna. Yayin da Ikira ke kuka akan abubuwa da dama, ba wai kawai na rashin Asra da kewarsa ba, har na maraicin uwa da suka taso cikinsa sai da ta yi. Babu abin da Malik Changas ya miki? Ya tambaya yayin da suka saki juna. Ta girgiza kanta tana share ƙwalla. Sake rungume ta Ide, sannan ya sumbaci kanta. A hankali ya riƙo hannunta suka fito daga cikin kurkukun, inda Adam ke tsaye yana bin su da kallo, ya harɗe hannayensa a ƙirji. Ina Fasil? Ya tambaya yana duban Adam da shi kuma yake masa kallon mamaki. Sai yanzu ka tuna da ni bayan ka je ka gana da matarka? Ya ƙara shi yana kallon mai kama da Danin sana sak, yayin da ita ma take kallon bakin matashin da ke magana cikin harshen Larabci. Sa'idu, waye wannan? Ya kira ta tambayi Idda ke riƙe da hannunta. Kar ki damu masoyiya, wannan dogon labari ne. Yanzu kasancewar ki cikin aminci shine abin da na fi fata. Wai tsaya, ta ya kuka iya shigowa nan? Ya kira ta tambaya cike da mamaki. Akwai wani wanda yake yi wa Malik Wasimidin aiki a cikin masarautar nan, kuma shine wanda ya kawo mu har nan. Adam, ina Fasil? Ya ƙara shi da cilla Adam ɗin tambaya a karo na biyu. Gashi can. Adam ya nuna masa shi a bayansu. Hakan ya sa ya juya ya kalli Fasil. Fasil, ka kula da ita. Kar ka bari wani abu ya same ta don Allah. Cewar Id yana nuna masa Ikira. Ba tare za mu tafi ba? Ina za ka je? Ya kira ta jefo masa tambayoyin a lokaci guda. Duka wannan labari ne mai tsayi. Zan baki shi idan Allah ya kuɓutar da mu. Ke dai kawai ki je. Ya saki hannunta tare da nuna mata Fasil ya ce su tafi tare. Ta kalli Fasil sannan ta kalle shi kafin ta jinjina masa kai. Sannan ta fara bin Fasil a baya. Sai da suka fara yin nisa ta jiyo ta kalli Id da shi ma yake kallonta. Sai ta dawo gare shi da gudu, tana zuwa ta sake rungume shi da ƙarfi. Don Allah ka kula, ta faɗa hawa yana zubo mata. Idi ya ɗago ta daga jikinsa sannan ya sumbaci kuncinta, ya kuma sumbaci goshinta. Zan kasance cikin kariyar Allah tare da addu'a ki gare ni. Ta jinjina masa kai sannan ta sake rungumarsa. Da kyar suka rabu da juna, ta bi Fasil da ya fitar da ita ta wata ƙofar sirri. Sai a lokacin ya kalli Adam, Adam ya ɗaga masa gira alamun tambaya. Ka daina min irin wannan kallon, cewar Id. Na daina, faɗin Adam. Ya kamata mu tafi Afsa yanzu. Saboda ka san ba lallai Uwais da Arman su iya yaƙin nan su kaɗai ba, suna buƙatar taimako. Malik Changas cike da nishaɗi yake shan ruwan 'ya'yan itatuwan da aka tace masa a mamlakatul Afsa, yayin da Malik Safaras ke zaune suna hira abinsu. Hankulansa a kwance, Domin sun san cewa suke da nasara a wannan yaƙi. Musamman da suka duba suka ga cewar mayaƙan da Majital suka zo da su yaƙin ba su da yawa. Yanzu idan mun yi nasara fa kenan, za mu samu damar ƙwace takobin nan tare da mukullin da ke tare da su. Cewar Malik Changas, giyar farin ciki na walagigi da shi a duniyar nishaɗi. Ni kaina idan na tuna hakan nakan kasa misalta irin farin cikin da zan yi idan har hakan ya zama gaskiya. Ka ɗauka cewa wannan mafarkin naka ba zai taɓa zama gaskiya ba, matsawar ina numfashi a duniya, Safras. Muryar Uwais ta katse masa hanzari. Wani abu ne ya tarwatse a zuciyar Malik Changas yayin da kofin da ke hannunsa ya subuce ya faɗi ƙasa. Abin da ke ciki kuma ya malale akan daɓen da ke ƙasan ɗakin hutawar. Ba shi kaɗai ya razana ba, hatta Malik Safras sai da zuciyarsa ta tsaya da aiki na wucin gadi, tsabar firgici. Kuma a cikinsa a rasa wanda zai juya domin tabbatar da abin da suke hasashe. Malik Changas ne ya daddage ya tashi zaune daga kishingiɗan da yake, sannan ya juya kansa zuwa sashen da ya ji murya. Uwais da Arman ne tsaye a wurin, yayin da kowannensu ke riƙe da takobi. Ta Arman takobi ce da aka saba gani, yayin da ta Uwais kuma ta kasance takobin mulkin Mamlakatul Afsa da Malik Safra zai shafe tsawon rayuwarsa yana mafarkin samu. A mugun kiɗime suka dubi juna, kafin kuma suka sake kallon su. Kenan hakan na nuna cewa sun yi binne a idon fakara? Kai ina, ƙarya ne, cewar Malik Changas a ransa, sannan ya so maja da baya a sace. Yana zuwa dab da wata ƙofa ya falla da gudu, Arman ya biyo shi yayin da Uwais ya fuskanci Malik Safras. A yau ɗin nan gaskiya ka za ta bayyana idan kowa, cewar Uwais yana zare takobinsa daga cikin gidanta. Malik Safras ya yi murmushi. Har abada, ya faɗi yana zaro tasa takobin. Arman na fita daga ɗakin Malik Changas ya ɓace masa. Hakan ta sa ya riƙe takobinsa da kyau, ya so manufa ɗakin da ke kusa da wanda suka fito daga ciki, cike da taka tsantsan. Sai dai kafin ya kai ga shiga ɗakin, Malik Changas da ke laɓa ya fito da sauri, ya masa wani irin duka a ƙirji da ya sa ya yi baya, har ya faɗa ƙasan benen da suke kai. Akan wasu ciyayi ya faɗa, hakan ya sa bai bugu sosai ba, amma duk da haka jikinsa ya amsa. Sauka ya daga kan ciyayin lokacin da Malik Changas ma ya sauko daga sama riƙe da wani makami da Arman ɗin bai san sunansa ba, dan bai taɓa ganinsa ba. Riƙon takobinsa ya gyara yana kallon Malik Changas. Duk da wannan ne karo na farko da suka fara haɗuwa, Malik Changas ya kalli sarƙar da ke wuyarsa, sannan ya kalle shi. Taho mana. Aiko da gudu Arman ya kansa suka fara gwabza faɗan ƙwatar ‘'yancin kai. Da yadda Arman ya so kai Malik Changas ƙasa ya kasa, domin ƙarfin ba ɗaya ba. Kuma idan ya ga zai kusa kai shi ƙasa sai ya amfani da ƙarfin tsafinsa. Kuma kafin su gama faɗa sai da ya soke shi sau uku a mabambantan wuri a jikinsa. Amma duk da haka Arman bai sare ba. Ba komai ke ƙara masa ƙarfin gwiwa ba, face alƙawarin da ya ɗaukar wa abokansa da kuma duba haƙƙin yawan jama'a da Malik Changas ɗin ya zalunta. Da haka duk yadda shi ma Malik Changas ɗin ya so ya kai shi ƙasa, ƙin ya ɗaye. Duk yadda ya ji jiki, gwiwoyinsa ba su sanyi ba. Ya saka wa kansa da zuciyarsa wata irin dauriya da bai san an halicce shi da ita ba. Kawai faɗa kansa yake cewar zai iya, tabbas zai iya kai Malik Changas ƙasa. Amma har Malik Changas ya masa suka na huɗu bai iya fitar masa da jini ba. A wannan karan ya ji suka da ya masa, domin kuwa a ciki ya soke shi da makamansa. Hakan ne ya kai shi ƙasa, har ta kai ga ya saki takobin hannunsa, ya faɗi ƙasa cikin ƙasa, gefen wuyansa, ƙafarsa da hannunsa duka na zubar da jini. Malik Changas ya tsaya a kansa yana ɗora makaminsa a bayan wuyansa. Abin tausayi, ko ba komai yau ka sa na motsa jikina. Na daɗe ban gwabza faɗa irin wannan ba. Da haka kafin ka mutu zan maka godiya, kuma akan idonka zan shiga waccan ƙofar bayan na ɗauki mukullin nan. Ya nuna mukullin da ke wuyansa. Cikin jin raɗaɗi da azabar raunukan da ke jikinsa, Arman ya yi tari, sai ga jini ya biyo bakinsa. Hannunsa na hagu na dafa da cikinsa, yayin da Malik Changas ya nufo shi da zama cire sarƙar da ke wuyansa. Uwais da Safras ma sun gabza nasu ƙazamin faɗa, domin faɗa ne da ake yin sa akan ƙiyayya, ɗaukar fansa da son cimma buri. Amma daga ƙarshe Uwais ne ya yi nasarar kai Malik Safras ƙasa, lokacin da ya kai shi ƙasa ya saka ƙafarsa ya taka ƙirjinsa, sannan ya ɗaga takobinsa zai soka masa a ciki. Wata murya ta katse shi wurin faɗin, "Kawu mai ƙarfi!" Cak hannunsa ya tsaya a iska tare da takobin da yake son soka Malik Safras shi a ciki. Ba shi kaɗai ba, hatta Safras da ke ƙasa abin ya bashi mamaki. Don haka ya karkatar da kansa zuwa inda Amjad da Falak ke tsaye. Ganin Amjad ɗin na kallon Uwais ya tabbatar masa da cewa Uwais shine wannan kawu mai ƙarfin wanda yake kawo Amjad magani idan ba shi da lafiya.
Wanda yake ba shi labari idan zai yi bacci, wanda yake kawo masa kyaututtuka da dama. Uwais shi ne kawu mai ƙarfi. A hankali Uwais ya sauke takobin da ke hannunsa, sannan ya ɗauke ƙafarsa da ke kan ƙirjin Safras, wanda ya yi suman kwance, domin ya kasa gasgata abin da tunaninsa ke faɗa masa. Kamar koyaushe, ka ci darajar wancan, domin ba don ya zo a wannan gaɓar ba, da yanzu wani zancen ake ba wannan ba. Zuwansa na sa na tuna irin halin da kuka jefa ni kai da mahaifinka lokacin da kuke kashe min mahaifina. Ba na so matarka da ɗanka suna min kallon maƙiyi, ta yadda wata rana shi ma idan ya girma zai zo ya kashe ni domin ya ɗauki fansar kashe mahaifinsa da nai. Zuwa lokacin wataƙila ni ma ina da ɗa, shi ma idan ya girma zai ɗauki fansa a kan ɗanka. Wa ya janyo haka? Kai ne. Me yasa za mu bari rayuwa ta ci gaba da tafiya a haka? Me yasa za mu zama sallar tarwatsewa kan iyalinmu? Me yasa za mu samar da gaba a tsakaninsu tun yarinta? Me yasa? Gaba ɗaya jikin Safra zai sanyi, domin bai taɓa tunanin ko hango abu irin wannan ba. Lokacin kuma Ansar ya shigo shi ma. Wai ya kalle shi. Ammu, me yasa baka je ka roƙi mahaifina ya bawa ɗanka kujerar mulki ba? Me yasa ka zaɓi raba shi da duniya akan kujerar mulki? Bayan kai kanka ka san cewa idan ka tambaye shi ba zai hana ka ba. Hatta ni kaina zan iya haƙura da kujerar matsawar mahaifina zai ci gaba da kasancewa da ni a raye. Ansar ya sauke kansa ƙasa, jiki duk ya yi laushi. Dole ne yau mutanen garin nan su san abin da kuka ƙulla. Cewar Wes yana ɗago da Safras. Sannan ya riƙo shi yana shirin fita waje da shi. Safras ya turje, hakan ya sa Uwais ya kalle shi. Ni da kaina zan bayyana abubuwan da na aikata, ba sai ka tirsasa ni akan hakan ba. Uwais ya jinjina kansa sannan ya saki rigarsa. Ka kyauta. Sai a lokacin kuma hankalinsa ya kai kan abin da yake wakana a ƙasa tsakanin Malik Changas da Arman. Lokacin da Malik Changas ya kai hannunsa kan wuyan Arman da zummar ciro sarƙa da ke wuyan nasa, kamar wucewar walƙiya, haka Adam ya zo da gudun gaske, sannan ya soke shi da takobi. Al'amarin da ya sa Malik Changas kasa ƙarasa abin da ya niyya, saboda suka ta zo masa a bazata. Cike da ƙarfin hali ya miƙe tsaye yana ganin duniya na juya masa. Sannan a hankali ya juyo ya kalli Sana, Ivana, Natila, Id, Wes da ke sakowa a lokacin. Sannan Adam da ke tsaye a bayansa, alamu dai shine ya soke shi. Kuskuren da za ka yi mafi muni a rayuwarka shine na yunƙurin kashe Arman, Adam na raye. Idan har ka ga hakan ta faru, to Adam baya numfashi ne a duniya. Cewar Adam cikin murya mai kaushi, fuskarsa a haɗe, kamar ba shi ba. Duk da jini na ɗiban Malik Changas, bai sa ya kasa san ida mugun nufinsa a kansu ba. Dan hannunsa mai riƙe da makami ya ɗaga zai sari Adam. Babu wanda ya ga tashin Arman, sai gani suka ya soka Malik Changas wani takobi a ciki. A wannan karan sai Malik Changas ya kasa ko ihu. Makamin da ke hannunsa ya faɗi ƙasa, sannan ya zube gwiwoyinsa a ƙasa. Kaɗan da kaɗan fata jikinsa ta shiga sauyawa daga samartaka zuwa tsufa, har ta kai ga fata jikin tasa ta yamushe. Ba kyau bare daɗin gani. Da haka ya faɗi ƙasa, fata jikinsa na sauya launi zuwa baƙa wuluk. A lokacin shi ma kuma Arman ya yanke jiki ya faɗi ƙasa, saboda ya zubar da jini sosai ba kaɗan ba. Arman, Ummi ta kira sunansa cikin kulawa. A hankali ya kalle ta yana murmushi, sannan ya miƙa hannunsa da zuma riƙo nata hannun da ta miƙo masa, amma sai ya ga tana dasashewa a wurin. Lokaci guda murmushin da ke kan fuskarsa ya ɓace, hankalinsa ya tashi. Ya shiga da gudu yana miƙa mata hannunsa tare da faɗin "Immi! Arman!" Abi ya kira shi da ƙarfi, hakan ya sa ya dakata daga bin Immi wadda ta ɓace wa ganinsa, sannan ya juya ya kalli Abi. Shi ma nufo shi da gudu yana son ya rungume shi, amma sai ya ɓace. Abi! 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 Ya kwala kiran sunan da ƙarfi a zahiri tare da buɗe manyan idanunsa. Hannu ya kai ya taɓa gefen fuskarsa, sannan ya sake lamshe idonsa. Gaba ɗaya abubuwan da suka faru kafin sumansa suka dawo masa, da haka ya saurin sake wangala idanunsa. Yunƙurin tashi zaune ya famun raunin da ke cikinsa da ya saka ya tuna masa da zagayen halin da yake ciki. Saurin dafe cikin nasa ya sannan ya ƙarasa tashi zaune. Sai a lokacin ya samu damar ƙarewa wurin da yake kallo. Idan ba gizo idanunsa suke masa ba, wannan ɗakin da aka sauke su a mamlakatar Majal ne. Domin tabbatar da hakan ya waiga domin ganin sauran gadajen da ke ɗakin. Kuma ya gani ɗin kamar yadda ya fata, sai ya shafa sumar kansa yana furzar da huci. Ya shafa wuyansa da ya samu rauni.
Sai dai an naɗe wurin da bandeji. Ya kalli ƙafarsa ma, ita ma an saka mata bandeji. Sannan ya bi jikinsa da kallo. Jogger trouser ne a jikinsa da wata sweat shirt. Kansa ya kuma dafewa, sannan a kasalance ya miƙe zaune. Ya nufi ƙofar fita yana ɗingisa ƙafarsa mai rauni. Buɗe ƙofar ɗakin da ya ta yi daidai da tawar Adam da Id daga sashen majalisar sarki. Baki buɗe suka tsaya suna kallon juna. Kafin Adam ya yi murmushi, ya nufo Arman da fara'arsa, ya rungume shi yana dariya. "Ashe ka farka?" Ya tambaya yana sakinsa. Arman ya dafe kansa, sannan ya ce, "Me yake faruwa ne? Me yake faruwa ko me ya faru? Duk wanda kaga zaka iya amsa min." Adam ya dariya yana riƙo shi, ya ja shi suka koma cikin ɗakin. Ya zaunar da shi, sannan ya fara bashi labarin abubuwan da suka faru lokacin da ya dogon suma. Da farko dai Malik Changaz ya mutu. Mun yi shagalin binne shi a masarautarsa. Ci! A jana'iza ake shagali, Adam? Arman ya katse shi. Yadda Adam suka yi dariya. Yo, me za a yi? Me za a fasa? Ba mu kaɗai ke murna da mutuwarsa ba, hatta mutanen garinsa murna suke. Batun yaƙi fa. Eh, kamar yadda aka yi hasashe, mamlakatar Majtar Allah ya bawa nasara, domin haka suka yi ɗaiɗai da sojojin Jiyad. Malik Safras fa? Wannan aitini ya fito ya yi jawabi akan mummunan abubuwan da suka aikata shi da mahaifinsa. Ba ɓata lokaci kuma aka yi kurkuku da su. A taƙaice ma dai yau ne za a ɗaura auren Uwais da Natila. Sannan a yau ɗin ne za a bashi mulkin mamlakatul Afsa. Kai, Wasim namu fa ya zama babba yanzu. Adam ya ƙara shi cike da raha da sai da ta sa Arman ya yi murmushi. Ikra, Ivana da Sanafa suna ina? A halin yanzu Malik Wasimuddin ya yanke hukuncin ɗora Id akan karagar mulkin mamlakatul Jiyad. Domin bayan sun ci garin da yaƙi, dole ya kasance a ƙarƙashin ikon Malik Wasimuddin. Da haka yanke wannan hukuncin, kuma shi ma za a naɗa shi ne nan da kwana 2 bayan gama auren Uwais. Arman ya dariya yana kallon Id. Ina taya ka murna, Sa'id. Na gode. Id ya gode masa. Baka amsa min tambayar da na maka ba. Ina Ivana? Yaushe ka game da wutar ciki ne? Ka san yanzu na zama abokin sarakuna. Shi yasa dole salon magana ta ta sauya. Dole sai lokacin da na so zan ba da amsoshin wasu tambayoyin. Arman ya dariya yana girgiza kai. Kana ji ko? Ivana tana cikin ƙoshin lafiya. Kuma yanzu haka suna tare da Danin Sana da Danin Ikra. Domin na gaya maka cewar yau za a ɗaura auren Uwais da Natila. Mu ma muna shirin tafiya mamlakatul Afsa ne. Yanzu kenan ba dan na farka yau ba, haka za a yi komai ba da ni ba? Ka manta kawai. Ai mun ɗauka ka mutu ne ma. Arman ya kuma yin dariya yana duban Adam. Rabon da ya gan shi cikin farin ciki da sanyin raha irin na yau, don kafin tafiyarsu zuwa Rage. Amma jiya da yake ta fara'a yau, kamar shi za a ba wa sarauta. Malik Wasimuddin ya ce, na ce bai kamata ku tafi yanzu ba. Yana da kyau ku tsaya har zuwa lokacin da za a naɗa Id a matsayin sabon sarkin mamlakatul Jiyad, sannan sai ku tafi. Da haka na ɗauke ƙofar na adana muku ita a cikin fadar nan. Malik Wasimuddin ya katse Adam da ke shirin ba Arman labarin. Kuma jin magana sai sa gaba ɗayansu suka yi saurin miƙewa. Tsaye yake a bakin ƙofar shigowa ɗakin. Barka da jiki, Arman, cewar Malik Wasimuddin yana ƙarasowa cikin ɗakin. Arman ya yi murmushi yana amsa a ladabce. Da fatan ka ji sauƙi sosai. Eh, na ji sauƙi sosai. Shin ka yarda da hukuncin da na yanke a kanku? Arman ya dube shi, sannan ba tare da jayayya ba ya jinjina masa kai. Na amince 100%. Taimakon da ka mana kai da matarka da kuma mutanenka, ba za mu taɓa iya biyan ku ba. Don haka duk abin da ka yanke a kanmu, mun aminta da shi. Malik Wasimuddin ya yi murmushi sannan ya dafa kafaɗinsa. Ni ma abin da kai wa matata ya sa nake jin zan iya yi maka komai a duniyan nan. Matsawar bai taka doka ko shari'a ba. Kai da abokanka kun cancanci fiye da haka. Yanzu dai yana da kyau ku shirya, domin lokacin ɗaura auren ya gabato. Arman ya jinjina kansa. Malik Wasimuddin ya kuma yin murmushi sannan ya fita ya basa a ɗakin. To dama, ai bayan nasara kuma sai farin ciki. To mu sai dai mu ce Allah ya sanya albarka, Allah kuma ya sanya alkhairi. Ga sabbin sarki ga kuma sabbin amare. To, sa'ar man kuma sai a fara azama tafiya gida ko? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda waɗannan jarumai za su koma gida. Mun gode muku da jimirin saurari.